Wannan ilimin nasa da shiriya ta same shi ya dawo masa, yake zuwa yake tattauna da kiristoci, har da fastoci suna dawo da su cikin musulunci. To wannan shine abin da shi kuma nan dan kalakatin shine baya jin daɗi, ya ga yau fasto wane ya dawo, fasto wane ya dawo. Da mutane suna zargi cewa ko dai wannan kirista ne shi ma. Kuma da zaka je kwamfuta ka sa mai kayan kiristoci da kwar sai ga ya dace. Sai ga ya dace. Saboda fuskar babu annuri na musulunci a tare da shi. Domin aikin da yake shi ya san ba musulunci yake ba. Kuma shi damuwarsa musulunci ya ci gaba. Kuma da hanyar da zai bi musulunci ya ci baya, to ita yake bi. Irin su ne Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa fa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah san duk abin da ke cikin zuciyarsu, ya san ƙarya suke abin da suke faɗa, ba addini suke ba. Kana addinin gaskiya zaka zo ka ce wai ku zo ku haɗa kai da Kadiriya da Tijjaniya da Shi'a da ku ɗan ƙalaƙatu. Kuma da wannan haɗin kai da ya kira, wai yana kiran su ne akan yan izala. Mutanen da ba su da masallaci ko ɗaya a tun 1978 kun kasa maganin su, wai sai yanzu da ma kai ƙarfin da duk wanda ya ce mana kule za mu ce mai cas. Ba da muke tsoro yanzu. Da in ka je ka samu manyan na yan izala yan shekara 70 80 za su gaya ma da an ƙwace musu mata, an tashe su da gidan haya, an jefe su, an dake su. Mu yanzu duk rashin kunya ka isa ka zo ka dake mu ne? Duk rashin kunya ka baka isa ba. Duk rashin kunyar ka in muka zo muka ce yanzu za mu yi aure ne tsakanin Ahlus sunna, ni Ahlus sunna in ba wani Ahlus sunna ya aura, wani Ahlus sunna ya bani aure, yanzu za mu iya. Yau mu ya kai ba mu buƙatar kowa. Ko mu in dai akan wai harkar wai akan bata ne za mu haɗa kai da mutum, wallahi ba za mu haɗa ba. To da haka shi wannan yana cikin damuwa ɗan ƙalaƙatan nan. Yanzu ya sako Adam Ashaka a gaba, ya sako kuma Baban Chinedu a gaba. Kuma muna nan muna goya musu baya. Domin abin da suke yi daidai ne, suna kiran me yasa Allah ta'ala ya ce ai wa'azi? Me yasa ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana? Me yasa Allah ya ce ai kira zuwa ga hanyar Ubangiji? Me yasa? Saboda waɗanda ba a cikin musulunci suke ba a shigo da su cikin musulunci. To shi kuma wannan bakin ciki ne yake damun sai ga ana shigowa cikin musulunci. Kuma tun da yake wa'azinsa, ka taɓa ganin ya ce kiristanci ko kafirci ba daidai ba ne? Ka taɓa gani? Ya ce kiristanci ba daidai ba ne, kiristanci ku daina kiristanci, ya taɓa yi? Amma so nawa za a kira Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Sai aka ce me? Allah na abu da illallah. Dole ne a kira zuwa ga tauhidi. Shi kuma baya so. Tunda dama tauhidin babu shi. Shi ya zo ne don ya lalata musulunci, kuma ya kasa gane cewa wallahi addinin musulunci ya fi ƙarfin kowa. Sunna ta fi ƙarfin kowa. Da haka waɗannan mutane su babanci ne don a taya su da addu'a. Wanda yake da abin da ma zai taimaka musu wajen su yi wannan da'awar ta shigar da wanda ba musulmi ba cikin musulunci, wallahi ya kamata su yi wannan. Ya kamata su yi wannan. Muna da wani kwamiti na musuluntar da maguza. Ana musuluntarwa. Wannan ba ƙaramar riba ce a ce wani mutum guda ɗaya musulunta ta hanyar ka. Amma shi saboda baya son musulunci, duk lokacin da ya ga musulunci zai ci gaba, to nan zai zo ya kawo hari. Duk mutanen da suka zama su ne suke yin addinin musulunci na gaskiya su yake kaiwa hari. Baya kaiwa kowa hari sai Ahlus sunna, ko mun bi ƙarfin sa. Ba yadda zai damu, saboda mu a Najeriya mun yi kaka gida. In ka lissa masallacin juma'a, mun fi kowa masallacin juma'a, mun fi kowa majalisai na ilimi da ake karantarwa. Mu ba ma rigima, ba ma ta da hankali. Allah shi da mu. Abu na gaba, hirsu salafi ala nashr ilmi. Magabata suna da kwaɗayin yaɗa ilimi. Kai ma kana yaɗawa? Kai ma ka yaɗa ilimi ko ka taimaka wajen a yaɗa ilimi. Abu na gaba, jawazu takniyatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi maqamil khabari anhu duna nida'ihi biha. Cewa in zaka ba da labari game da annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iya kiransa da kunyarsa. Amma ba za ka je ga masa kana ya Abul Qasim, a amma nan sai ya ce sunnatu Abil Qasim. Wannan sunna ce ta mai ta baban Alqasim.
Da ya ce Allahu akbar sai ce sunnatu Abul Qasim. Wannan hadisi yana falala Abdullahi dan Abbas da kuma tabbatuwarsa a cikin ilimi, ta inda yayi fatawa kuma ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake nufi da ibada shine duk ibada zaka ta dace da ilimi, ya zama akwai ikhlasi a ciki, akwai haƙuri, a kuma roƙon Allah maɗauki sarki ya karɓa a ciki. Allah ta'ala ya samu dace. الحديث الثاني والثلاثون بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج وأهدى، فساق معه الهدي من ذي الحليفة، وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحل بالعمرة ثم أحل بالحج، فتمتع الناس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأحل بالعمرة إلى الحج، فكان من الناس من أهدى فساق الهدي من الحليفة، ومنهم من لم يهدي. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة قال للناس: من كان منكم أهدى فإنه لا يحل من شيء حرم منه حتى يقضي حجه، ومن لم يكن أهدى فليطب بالبيت وبالصفا والمروة وليقصر وليحلل ثم ليحل بالحج وليهدي. فمن لم يجد هديا فليصم 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم إذا رجع sorry إذا رجع إلى أهله. فطاف رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم مكة واستسلم الركن أول شيء، ثم خب ثلاثة أطواف من السبع ومشى أربعة، وركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين، ثم انصرف فأتى الصفا وطاف بالصفا والمروة سبعة أطواف، ثم لم يحلل من شيء حرم منه حتى قضى حجه ونهر هديه ثم يوم النحر، وأفاض فطاف بالبيت، ثم حل من كل شيء حرم منه، وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهدى وساق الهدي من الناس. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Hajji, kamar yadda Muslim ma ya fitar da shi a Kitabul Hajji. Sai dai Sheikhul Usaimin ya faɗa, ka koma cin hadisin farko a layi na uku na hadisin, ka fara layin Abdullahi dan Umar zuwa layi na uku na huɗu, wurin da aka ce fatamatta'an nasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati ila al Hajj. Dan nan gurin ja mata layi, ja mata layi. Wannan an same shi ne a cikin nuska ta Umda, nuskar Umdatul Ahkam, an gane? Amma baya cikin Bukhari, baya cikin Muslim. Iya inda na faɗa, fatamatta annasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati ila al hajji, iya nan ja mata layi. In ka koma asali cikin Bukhari babu wannan gabar, ka koma cikin Muslim babu wannan gabar. Dala mun gane? Shi sa malamai suka ce me yiwa wato ya gamu da abin da ake kira sabaqatu kalami, ma'ana rigaya alƙalami, tunda haka da kasu suke rubutu, sai ya ɗauka cewa wannan jumlar tana da ciki, alƙali ba ta da ciki. Wasu kuma suka ce a'a, waɗanda suka naƙalto umdan ne suka ƙara wannan, amma ba shi asalin mai umdan ba. Da haka dai wata cikin hadisi. Mun gane? To idan mun kalli, kowa ya gane gurin ko? Abdullahi dan Umar, in kana so tabbatar sai ka je ka ɗauko Bukharinka, sai ka ɗauko hadisin sai ka duba, sai ka ɗauko Muslim ɗinka, sai ka ɗauko hadisin ka sai ka duba. Muna gane ha? Ko kuma sati mai zuwa ne in zo da Bukhari, in zo da Muslim. Ina na san da yawa nan ba Bukhari ba Muslim. A ce kana da kadarar 100,000 amma ɗakin ka ba Bukhari ba Muslim, akwai matsala. Wala akwai matsala. A ce mutum yana da kadarar 100,000 amma ɗakinsa ba Bukhari ba Muslim, akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Kuma yana da kyau duk wanda ya samu kuɗi ana je su Bukhari, ba na jin zai wuce 40,000 duka su, ko zai wuce. Yawan mun daɗe da su ne. Ya kamata an faɗa hadisin Bukhari da Muslim nan ka koma ka duba. Kai ma an ka tashi faɗa yanzu daga Bukhari zaka faɗa, ba daga cikin Umda ba. A hankali ake tara littafi, a hankali a hankali.
Wata za ganka da kuɗinka 500,000, amma sai ka je kasuwar Kurmi ka sai littafi. Haka ake yi. Da na je aikin hajji jallabiya uku na siyo, amma da sauran kuɗi na littafi na siyo da su. Na taho da su. Ana ai ba wani yayin jallabiya ma ake sosai ba. Da Allah mun gane? Ka sai yan jallabiya ka ɗan agogon ka, sauran kuɗin ka sai ka me? Sai ka siyo littafi ka taho da shi. Saboda za ka samu bugu mai kyau. Allah shirya da mu. Abdullahi dan Umar ya ce tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tamattu'i. In an ce tamattu'i a nan abin da ake nufi, ka zo da aikin hajji da umara a tafiya guda ɗaya. Domin in ka kalli wannan surar, sura ce ta kirani. Amma ana kiran kirani mara tamattu'i saboda me? Ana yin umara a cikinsa da aikin hajji a tafiya ƙwaya ɗaya. Na mun gane? Kamar yadda tamattu'i ma ana yin umara ne da aikin hajji a tafiya ƙwaya ɗaya. Sai da shi kirani an haɗa umara da aikin hajji a aiki guda ɗaya. Amma a tamattu'i an rabe tsakanin aikin umara da kuma aikin tamattu'i. Na an gane? To sai ga cewa manzala sallallahu alaihi yayi tamattu'i a hajjin bankwana bil umrati ila al Hajj, ta hannun yin umara zuwa hajji, wa ahda, kuma ya yanka ya tafi da hadayarsa. Dama wanda ya tafi da hadaya shi yake yin kirani, wanda bai je da hadaya ba kuma yana yin tamattu'i kamar yadda za mu ji. Fasaqa ma'ahu al-hadiya min Dhil Hulaifa, tun daga Dhul Hulaifa manzo Allah sai ya kora a tare da shi hadayarsa. Wa bada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa halla bil umra, manzo Allah sai fara, sai ya harama da aikin umara. Labbaik allahumma umratan, shine ahalla bil umra. Daga baya bayan ya gama, thumma ahalla bil hajji. Muna gane? Labbaik allahumma umratan wa hajjan, labbaik allahumma umratan wa hajjan. In ifradi ne fa, labbaik allahumma hajjan. In tamattu ne fa, labbaik allahumma umratan. Tunda sai ka gama, in zaka mai da kayan ka ranar 8 ga wata, shine labbaik allahumma hajjan. To wannan ya ce kalmar fatamatta annasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa ahalla bil umrati ila al Hajj. Sai mutane suka yi tamattu'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi harama da umara zuwa hajji. Amma na ce wannan jumlar fatamatta annasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati ila al Hajj, babu wannan a asalin Bukhari, babu shi a cikin asalin Muslim.